Ba a cika kula mutane, ba a cika damuwa da rayuwarsu ba, ba a cika kulawa da abubuwan da suka yi wa ƙasa ba. A lokacin da kake bauta mata ne kake mutum, a lokacin da ka tafi haka Kannywood take. To Kannywood ta fi Najeriya lalacewa. Ni ne Gwanja, ba shi ba ne ba. Ni ne Sa'idu Gwanja. Ado ya karɓe sunan yanzu. In ba irin wannan hirar ba, ba wanda ya san ni ne Gwanja. Duk yawancinsu da jarinmu suka gan mu, sha'awa muke ba su a wannan lokacin. Mu muke iya hawa mota, mu muke iya abu. To amma ko addini ma ya ce a tausaya wa mutumin da yake da kuɗi ko yake da wani jari ko wani abun nan, ko malami da yake cikin jahilai, a tausaya masa yayin da jarinka ya karye. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa sun yi shura wanda mun taimake su a lokacin da muke da shi, kusan ta nan aka san su.
Kamar wa?
Da yawansu. Wayanda ka kamar Malam Aminu Saira shine dai fitacce yanzu. Akwai irin su Oscar Fofotu, akwai ire-iren su Buda Surkasu, irin su Ali Rabi Ali, duk wayannan Allah ya saka musu da alheri. Sarkin waƙa ɗan uwan Aminu, haka shi ma a guri na ya koyi editing tun da fasihi ne. Kamar kullum sunana Sa'idu Isa Gwanja, tsohon shugaban gamammiyar fim ta jihar Kano gabaki ɗaya, kuma tsohon treasurer, ma'aji kenan na gamammiyar ƙungiyar shirya fina-finai ta Najeriya. Kusan wannan shine matsayina, kuma yanzu ina cikin ainihin dattawa na masana'antar Kannywood. To alhamdulillah, ni dai kamar tarihi a taƙaice, an haife ni a ƙaramar hukumar Nasarawa a Fagge a wancan lokacin, yanzu kuma Fagge. Kuma na yi karatu na firamare da sakandare duka a ƙaramar hukumar Fagge. Sannan na je na karanci aikin jarida a Bayero University, a Mass Comm kenan. Kusan shi ne. Saboda haka muka tsunduma cikin wannan harkar ta ainihin shirya fina-finai kamun ma ta samu sunan Kannywood ɗin. Ƙwarai da gaske.
To kamar ku a matsayinku na iyaye, ana gani kamar kuna so ku naɗe hannunku haka ku zuba idanu a cikin masana'antar fim, duk abin da zai yi ma ya yi, da ƙorafe-ƙorafe na mutane da wasu abubuwa, duk kamar kuna so ku janye jiki ne ko me yake faruwa?
To ita film industry ta Hausa, Kannywood kenan, gaskiya kamar Najeriya take. Sai dai Najeriya an yi sa'a masu ilimi ne suke tafiyar da ita, duk da kasancewar kusan rayuwar kusan ɗaya ce gaskiya ni a yadda nake kallonta da makamantansu.
Kamar ya irin kamar su ɗaya da Najeriya?
Eh, kamar su ɗaya da Najeriya shine in ka zo ka bauta wa ƙasa, za ka ga mafi akasari kana tashi ne a tutar babu. Ba a cika kula mutane, ba a cika damuwa da rayuwarsu ba, ba a cika kulawa da abubuwan da suka yi wa ƙasa ba. A lokacin da kake bauta mata ne kake mutum, a lokacin da ka tafi haka Kannywood take. To Kannywood ta fi Najeriya lalacewa ta fannin wannan. Kamar ni Lafahar, kusan ina cikin shugabanni na kusa-kusa na gaba wanda suka yi wa ita ainihin masana'antar jagoranci wanda yake na yi iyakacin ƙoƙarina. Na farko, shugabanmu na farko shine Auwalu Marshal. Yanzu dukkaninku ba lallai ne kun san shi ba. Sai Ibrahim Mandawari, shi wannan kowa zai san shi, yana screen. Sai Alhaji Sani Eda, sannan ni na huɗu. To, wannan duk da na gaya maka, to za ka ga duk abin da ya taso da wahalhalun da muka sha a baya, kamar shi Auwalu Marshal Da Mandawari, kusan ni na floor member a wannan lokacin. Shi ne shugaba, shi ne mataimaki. Ishaq na jin yana sakatare. So haka muka kafa ƙungiyar nan, muka taso, aka rene ta, aka sha wahala. To amma za ka ga abin mamaki. Bambanci da Najeriya shine, Najeriya in aka tashi akwai Council of State na shugabannin ƙasa. Kamar Shonekan, mun san duk wanda yake da tarihi, Shonekan wata nawa ya yi akan mulki. Amma ana Council of State na yana da ruwa da tsaki kuma ana kula da shi. To wannan ilimi ne ya yi amfani, doka da aka ba. To amma mu za ka ga mafi akasari baka isa ma a zo ka zo ka ji a matsayinka na wanda ya yi a baya, maybe akwai nasarar da ka fara ƙoƙari ka yi ba ka ƙarasa ba, ko kuma akwai waɗansu kurakurai da kai. In aka zo aka zauna irin wannan mitin, su shugabanni ne yanzu za a iya gaya musu don su kauce wannan abu, ko kuma su kama waccan hanyar da ta kamata wadda kai baka iya kai gaci ba, su su kai gaci a samu nasara. To babu ɗaya. Babu ko ƙwaya ɗaya.
Kuma me yasa haka ta faru?
To shi ne gaskiya ni a gurina na ɗora shi ga mu kanmu shugabanni na baya. Sannan wannan kuma ba sharaɗi ba ne kai shugaba na gaba dan na baya yi kuskure kai kai. Ba zan manta ba, akwai lokacin da wannan abin yana cikin abin da yake damuna. Akwai lokacin da aka yi kiran mu gidan gwamnati. Muka je Coronation Hall, aka zauna, aka yi meeting, aka yi gana da shugabanni. Ashe in an gama za a shiga za a yi dinner a Africa House. Za ka yi mamakin ina cikin wanda aka ce ba shi da katin da zai shiga waccan dinner. Ba ni da wannan alfarmar a gurin da na bauta. Ina so gane ni ne shugaba wanda yake a lokacin da wata hatsaniya ta same mu gwamnatin jihar Kano, ba na so in mention rigimar.
Amma ka tuna saboda mai sauraro ya fi yadda.
Eh, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ba na son in faɗi wannan abun da bakina. Amma kowa wanda yake wancan lokacin ya san ko abin da nake nufi. Ni ne shugaba a wannan lokacin. Mu aka kora a lokacin nan, na janye kayayyaki na daga kasuwa. Ni industry shigowa ne da dukiyata, shigowa ne da kuɗina, na zo na zuba su a ciki har Allah ya sa na zama shugaba. Wannan tana cikin abin da ya sa na dage. Muka tsaya muka yi rigima da gwamnati a wancan lokacin, ba mu yadda ba dan mutum ɗaya ya yi laifi a yi wa kowa hukunci. Duk da kasancewar laifin ba ɗanmu ne, ba 'yanmu ce kaɗai ta ba, da wani ɗa a wani ɓangare shi ma muka yi a lokacin nan, shi ma ya kamata a ce an hukunta shi, amma mu kaɗai aka yi wannan hukuncin. Muka zo muka zubar da kayayyakinmu, muka riƙe wannan shugabancin da aka ba mu. To amma ya ilahil alamina, a ce kamar Sa'idu Gwanja, a ce kamar Sa'idu Gwanja in an tashi yin wani abu na masana'antar nan, ko Ibrahim Mandawari, ko Auwalu Marshal, ko shi wancan Alhaji Sani da makamantan irinmu, a ce wai ba mu da ruwa ba mu da tsaki a ciki, saboda kawai an zama kara zube, ba mu da farcen susa.
A baya muka ji kana zargin cewa wai abubuwan da suke faruwa akwai munafurci. Ta ina wannan kafa take samun dama har irin gutsuri-tsomar take neman tasiri a cikin Kano?
Ai shi abin da duk mai mutunci, ba ma a Kannywood kawai ba, in dai zai riƙe mutuncinsa, to sai dai ya mutu da mutuncin. Duk darajarka, duk gaskiyarka, duk amanarka, algungumi munafiki ya fi samun nasara a zahiri fa, amma a duniyar nan. Kar ka ɗauka ba wai ƙungiyar fim kawai ba ce. Wannan abin a jinin kusan Malam Bahaushe yake ma gabaki ɗaya. Bai kamata a ce mu mu zama an yasar da mu ba. Na aka tafi aka samo amfani na Kannywood suka zauna da abokananmu da muka yi gwagwarmayan nan aka zauna, amma wai aka ce an manta da ire-irenmu, ba mu da haƙƙi a ciki.
In ganima ta zo, ku da kuka yaƙin ba ku
Mu muka yi yaƙi. Kowa ya sani. Ina faɗa, ina ƙalubalanta kowa irin gudunmawar da na bawa Kannywood. Allah ne ya taimake ni, Allah ne ya duba zuciyata, ya kawo ɗan uwana ya shiga cikin masana'antar nan ake damawa da shi kuma take yi da shi yanzu.
Wa kenan?
Ado.
Ya alaƙarka take da shi Gwanja?
Ado ƙanina ne. Ni ya gani ya biyo. Ni ne Gwanja, ba shi ba ne ba. Ni ne Sa'idu Gwanja. Ni ake cewa Sa'idu Gwanja a gidanmu. Ni kuma ni ɗan fim ne. Ado da Musa suka gani suka biyo ni saboda mahaifinmu ya samu albarka a ciki. Suka yadda suka biyo ni. Allah ya sa Ado ya karɓe sunan yanzu. In ba irin wannan hirar ba, ba wanda ya san ni ne Gwanja.
To wai Ko zamani ne ya tafi kas da ku shi sa kuka ga ake ajiye ku a gefe ko shawarwarin ku ba a nema a masana'antar Kannywood ko yaya?
Wannan ita ce. Ai kamar ni na fi ƙarfin a ce zamani ya tafi da ni. Saboda har yanzu ina taɓawa. Har yanzu akwai kayayyaki na a cikin YouTube da ainihin gidajen talabijin da ake kallo. Kullum na producing. Kullum na producing. Na gaya ma wannan al'ada ce ta Malam Bahaushe. Mu da suka san da jarinmu, duk yawancinsu da jarinmu suka gan mu, sha'awa muke ba su a wannan lokacin. Mu muke iya hawa mota, mu muke iya abu. To amma ko addini ma ya ce a tausaya wa mutumin da yake da kuɗi ko yake da wani jari ko wani abun nan, ko malami da yake cikin jahilai, a tausaya masa yayin da jarinka ya karye ya kamata ya maka. Sai a zo a zauna a ga, tunda ni ina producing har gobe, har yanzu ina producing. Amma ba wanda zai kula da cewa wane da a mota yake tafiya, wata rana ma a gan shi gobe akan waccan, jibi akan waccan. Amma kuma yana ba da aiki a masana'antar. Ya kamata mu yi kiransa ba sai ya mutu ba, ko kuma ba sai ba shi da lafiya ba za a taimaka masa. Ai shi kansa rashin jari isasshe ai rashin lafiya ne. Amma sai su sha kulatin ɓangaroti da shi. Wani abin an samu sai a ce to ba aljihunka ba ne an samu, amma wane yana ba da sana'a. Tuntuni muka shigo muka gansu, su muke kwaikwayo ba jarin nan. A kirawo ire-irensu, a duba yanayin project ɗin da suke yi, a tallafa a ba su abin da ya kamata don su ƙara musu ƙarfin gwiwa su ci gaba da ba da sana'a. Ba su dame mu da maula ba, ba su dame mu da ba abin nan ba. Amma shiru kake ji.
Wato idan muka kalli abin da ka faɗa, zargin da Adamu Zango ya cewa a masana'antar Kannywood akwai nuna abubuwa da mora da kuma yadda yau in mutum bai da shi kare ma ya fi shi ko yaya misali.
Wallahi kamar yadda nake faɗa, ba wai ni ina faɗa ne general dan kowa ya gyara. Yanzu ka je kantin Kwari ko wani ƙoƙari yake yi wane ya gaza ya ƙwace shagonsa, ya fitar da shi, ya biya shi kuɗi mai tsoka ya fita ya
Kuma haka ne a Kannywood?
Ka gashi yadda na gaya maka. Haka ne.
Amma su 'yan kasuwa taran suna iya jari sai a ba wani a ce ga wane ɗan
In ka ɗauki ta wannan ma akwai ɗungurungun babban mutum a jihar nan. Mashahuri ne, ta nan ya shura. Ta nan Allah sai ya sa shi aljanna. Ba sai ya fito ya yi terere ba. Zai kirawo wane, Alhaji wane ya samu matsala ko kasuwa ta karye mar ko an ya kiransa ya bashi ya ce koma kasuwa. Amma mu kwata-kwata waɗanda Allah ya sa suka samu irin kuɗaɗen mu a wancan lokacin da ba mu samu ba, ba sa wannan tunanin. Da yake mu da akwai taimakekeniya, akwai zumunci tsakaninmu tun daga location za a taru a hoɓɓasa maka. Wani ya buga maka poster, wani ya buga maka, wani bashi za a bayar maka dawo da shi. Amma ban da yanzu. Illa kawai akwai ƙalilan, ba za a ce ba mutanen kirki ba, waɗansu sababbi da ba su san mu abin da muka yi wa industry ɗin ba, suna nan a ciki suna taimakawa.
Amma kamar in banda yanzu da ka ce Gwanja ɗan uwanka ne, mutane sun fi kallon ubangidan Gwanja a masana'antar Kannywood kamar a matsayin Mai Dawayya ne, saboda an ga yadda Mai Dawayya Ya ɗan shiga kamar duhu a masana'antar, amma shi Gwanja yake ƙoƙarin da shi, ba a ga ya jawo ka a jika ba, ko me yake faruwa?
Ado da Mai Dawayya mawaƙa ne. Salon waƙarsu ya ɗan da Ado ya zo irin kuma kamar salon waƙar wannan yake, Ubangida daban. Mu kuma da aka haife mu gida ɗaya, mahaifinmu ɗaya daban. Saboda haka shi kansa Mai Dawayya ai nan ya zo ya same mu, kuma cikin ikon Allah ake tare. So ban san alaƙarsu ba. Kuma ni ɗan fim ne, ni mai fim ne, Ado mawaƙi ne kuma ɗan fim ne. Kullum sai ka tsaya matsayinka. Abin da za su yi da Mai Dawayya ko za su yi da waɗansu akan waƙa, ni ba za mu yi ba. Saboda ban iya waƙa ba, ban san yadda ake waƙa ba. So da haka in ya kira Mai Dawayya, ni ba ubangida ba ne, ni wa ne uba ne a wajen Ado. Ƙwarai da gaske.
To misali, kamar a masana'antar akwai wanda yau za ka kalla ka ce da wane da wane da wane da yarana ne ko kuma ta hannuna suka shigo, yanzu kamar misali kuma sun samu dama sun bakar da ko sun ajiye maganar ka a gefe.
To gaskiya kamar yadda na gaya maka, mu alhamdulillah, girman ne kuma ba mu da yawan magana ko abun nan. Akwai su da yawa. Akwai su da yawa sun yi shura wanda mun taimake su a lokacin da muke da shi, kusan ta nan aka san su.
Kamar wa?
Da yawansu. Wayanda ka kamar Malam Aminu Saira shine dai fitacce yanzu. Ko ba haka ba? To mafi akasari daga wajen Sarauniya ni na karɓe shi, muka ci gaba da yin ayyuka a matsayinsa na marubuci fasihi wanda yake da labari. To gaskiya ba mu haɗuwa kuma balantana abun nan. Akwai irin su Oscar Fofotu, akwai ire-iren su Mudassir Kasim, irin su Ali Rabi Ali, duk wayannan Allah ya saka musu da alheri. Sarkin waƙa ɗan uwan Aminu, haka shi ma a gurina ya koyi editing tun da fasihi ne shi ma. Yanzu duk abin da kuka zo kuna yi da shi yanzu zai iya ɗauka. Saboda haka shi yana iyakacin ƙoƙarinsa a kaina abin da zai iya shi ma. Shi kuwa ɗan uwana daman wannan ci da kai ba ƙoƙari ba ne. Wannan ba abin da zan ce da shi, ko kwanan nan mota ya sai mini.
To a ƙarshe, wai me yasa a Kannywood ba a samun irin wanzuwar yawan samun zaman lafiya? An fi samun rikici haka da yawa akai akai. Me yake jawo haka?
Wallahi talauci ne yayi yawa a ciki. Da da muke kasuwa kowa yake samun kuɗi. Muna zaman lafiya yadda ya kamata. Ai abin da na gaya ma kenan. Ba tallafi ne.
Talauci ne yasa ake rigingimu a Kano?
Wallahi shi ne. Yau in kana da abin da za ka ci a gidanka, kana da abin da za ka yi, ina ruwanka, sai dai kuyi wasa kuyi dariya.
Amma mu a irin yadda muke ganin su suna hawa motoci da waye, muna ganin Allah ya rufa musu asiri har sai dai ma su taimaki 'yan uwansu.
To ina motar take yanzu? Ai ba zancen wata mota yanzu. Da ina gaya maka idan muka tafi Hitech meeting za ka ɗauka motoci ake sayarwa a gurin. Duk rana daman duk ƙarshen wata za mu yi meeting. Sai yanzu ba wannan shugabancin. Saboda haka ba haka 'yan tsirari ne yanzu suke da shi. 'Yan tsirari ne suke da shi.
A ƙarshe me saƙonka ga masu tasowa?
To saƙona da su shine a yi gaskiya da adalci, a riƙe amana, kar ka riƙa kishin ko ka riƙa hassadar banda hassada. Duk yadda za ka yi Allah da Allah zai taimake ka. Shine gaskiya, amana, banda hassada. Shine kawai shawarar da zan bayar har ta kai mu ga irin wannan nasarar.
To muna godiya.
Ni ma ina godiya.